Jihar Lagos a Najeriya ta zama ta farko a nahiyar Afirka da ta karɓi baƙuncin gasar tseren jiragen ruwa masu amfani da lantarki a gasar tseren ta duniya mai suna E1. Wannan ne zagaye na kusa da na ƙarshe a wasannin gasar da ake fafatawa a karo na biyu.
Muna jin daɗi sosai da muka faɗaɗa wannan gasa daga nahiyoyi biyu zuwa huɗu. A zagaye na biyu na wannan gasa kuma muka ƙara nahiyar Afirka a ciki. Legas tana da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Lagos is very important to us.
Gasar na da zimmar faɗaɗa ƙungiyoyin da za su fafata zuwa 12 daga tara domin ƙara adadin masu shiga gasar zuwa mutum 15 daga mutum bakwai. Wannan gasa dai na da fatan samun jarin da ya kai euro miliyan 20, daidai da kusan dala miliyan 23 da rabi. Ana kuma hasashen darajar gasar a duniya za ta kai euro miliyan 500 zuwa shekarar 2030.
Abin yana da ban sha'awa a ce mutanen Legas na nishaɗantuwa da irin waɗannan wasanni. Kuma Legas na yin aiki mai kyau domin bunƙasa yawon buɗe idanu a cikinta da ma Najeriya. Mutane da yawa sun zo, kuma ya bayar da nishaɗi.
Ban taɓa ganin tseren ruwa irin wannan ba. Na taɓa ganin tseren Formula 1, na ga wasan golf, amma wannan ne karon farko da na ga wani abu irin wannan a ruwa. Na ji daɗin ganin wannan tseren.
A ranar Lahadi ne aka gudanar da wasan kusa da na ƙarshe a gasar, inda za a gudanar da wasan ƙarshe a birnin Miami na Florida. Wannan gasa na zama wani gagarumin ci gaba ga Najeriya ƙoƙarinta na inganta ƙimarta idon duniya a irin wannan manya-manyan wasanni. An gudanar da wasanni na gasar tseren kwale-kwalen a manyan birane irin su Jidda da Doha da kuma Monaco. Tawagar 'yan wasan tsere ta Brazil ne suka samu nasara a fafatawar da aka yi a birnin Lagos.